Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku. A shirin da ya gabata, in mai sauraro bai manta ba, mun dakata ne a inda Rumana ta ce ta san maganin Raihana da Rayyan, a daren yau za ta kulla musu tsiya. A nan ne muka dakata, yanzu kuwa za mu ɗora. Gidan ta sake gyarawa inda ya ɗan ɓaci, sannan ta sake turare shi da turaren wuta, kana ta zauna kallo ita da Islaha. Ƙarfe 6 Rumana ta turo ƙofar falon haɗi da sallama. Ta yi kyau cikin ɗinkin atamfa, riga da siket wadda ta yi mata cas a jikinta. Make up ne sosai a fuskarta. Ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun tana duban Raihana. "A zaune ke kenan?" Ta mata tambayar tana duban ta, ganin ba wani shiri da take. "Eh wallahi," Raihana ta ba ta amsa ba tare da nuna ta gane me take nufi ba. "Islaha na zo ɗauka." "To, oya mu je a sake wanka, Daddy ya kusa dawowa," ta faɗa tana miƙa wa Islahan hannu. "Oh, tafiya za ku yi ku bar ni?" Ta waiwayo ta dube ta. "Amma dai baki manta maganar da muka yi ba ɗazun?" Taɓe baki Raihana ta yi, sannan ta ce, "Oho, to sai me?" Murmushi ta yi ta ce, "Za ki gani ne." Ta fita tana sake cewa, "Sai kin zo cin dinner, ban ce ki girki ba." Ci gaba ta yi da kallonta, sai dai hankalinta na kan Rumana, ba ta so ko ɗai ta yi wani abu da zai so ran ‘yar uwar tata. Amma tana ganin dole ta saɓa wa tsarin Rumana saboda tana jin nauyin bin tsarin nata yadda take so. Bata tashi daga kallon ba sai da ta ga an kusa kiran sallar magriba. Toilet ta shiga ta haɗa ruwan wanka ta yi wanka, sannan ta fito ta shirya cikin wani material lemon green mai sulɓi, ɗinkinta na yau da kullum, doguwar riga, mai kawai ta shafa da fauda sai man leɓe, ta ɗaura jelar ƙananan kitsonta da aka mata daga Maiduguri da wani ɗan madaidaicin ribbon orange, ta sake shafe jikinta da humra, sannan ta wuce kan abin sallar ta ta tada sallah. Kai tsaye ɓangaren Rumanan ya wuce, wanda sai da ya yi knocking wajen sau biyar abin da bai taɓa ba, sannan ta buɗe ƙofar falon nata. Tana ɗauke da Islaha a kafaɗarta, wadda ta yi mata kwalliya ita ma kamar yadda suka saba, cikin riga da wando farare duka. Idanun shi cikin nata, ya miƙa hannu ya amshi Islaha da ke ƙoƙarin sauka daga jikin mamanta zuwa babanta, tana cewa, "Oyoyo Daddy." Yana faɗin, "Daddy's girl, kin yi kyau." Ya yi kissing kumatunta, sannan ya maida dubansa ga Rumana wadda ta tsare ƙofar shiga falon. "Yau kuma sai na roƙi a bani hanya ne, madam?" Gira ta ɗaga mashi tana murmushi, hannayenta haɗa a ƙirjinta. "Mu je sashen ka, yau can zaka sauka." Yayi ɗan jim, sannan shi ma ya ɗaga girarsa duka biyun ya ce, "To, yau kuma?" Ita ma sake ɗaga masa girar ta ce, "Yes." Tana ƙoƙarin amsar Islaha daga hannun shi tare da cewa, "Taho ki bar Daddy ya huta, kin ga ya gaji." Ƙememe ta ƙi yarda ta zo gurinta, hakan ya sanya ya ce ta rabu da ita, suka jera zuwa sashen nasa. A falo ya ajiye Islaha bayan Rumanan ta kunna mata cartoon a tashar MBC 3, sannan suka wuce bedroom ta haɗa masa ruwan wanka ya kintsa, sannan ya fita sallar magriba. Bai dawo ba sai da aka idar da isha'i, ya tadda su a falon tana ta Islahan kallon cartoon ɗin. Zama ya yi kusa da Islahan, ta dawo jikinsa ta kwanta. Ya kalli sashen da Rumana take yana shafa cikinsa da hannu ɗaya. "Madam, yunwa nake ji. Na ga alamar yau komai ma roƙa nake." Miƙewa ce tana duban sa. "Okay, ba ni minti 2." Ya bi ta da kallo sanda take ficewa ba tare da ya ce komai ba. Kan kujera ta same ta a kwance tana amsa waya. Shigowar ta ya sanya ta katsewar, ta miƙe daga kwanciyar, fuskar ta kunshe da murmushi. "Amarya, ki taso mu je mu ci abinci." Tsaki Raihana ce tana hararar ta. "Amaryar wa? Kada ki sake wani ce min amarya wallahi, matuƙar ba so kike yi mu faɗa ba." "Faɗa kuma na nawa?" Rumanan ta faɗa tana mele baki. Sam bata kawo Rayyan na gurin ba, don haka bata ji ma shigowarsa ba. Hakan ya sanya ba musu ta miƙe ba tare da ta damu da yafa ko da mayafi ba, ta bi bayan Rumana. Ɓangaren da ta ga suna shiga ne ya sanya ta tsayawa turus ta dubi Rumana. "Ina kuma za mu haka?" Ta tambaye ta. Shiru ta mata tare da ci gaba da tafiyarta. Juyawa ta da niyyar komawa ta ji an riƙo hannunta. Waiwayowa ta sai suka haɗa ido da Rumana. Wani irin fushi da ɓacin rai da bata taɓa gani ba ta hango idanunta. Sai jikinta yi sanyi, ta kau da kai daga kallonta. "Zan iya jure komai, amma banda cin fuska ko wulaƙanci wa mijina. Zan kuma iya yi miki uzuri kan komai banda taka doka ko iyakokin Allah." Ta saki hannunta ta yi gaba. Binta ta da kallo, sannan daga bisani ta bi bayanta jikinta a sanyaye. A hankali ta ɗaga idonta bayan shigar su falon. Yana zaune gefen Islaha, ya buɗe mata cizi yana miƙa mata, tana karɓa tana ci. Ganin suna ƙoƙarin haɗa ido ya sanya ta kau da kai. Bai yi tsammanin ganin ta ba sam, hakan ya sanya masa wani yanayi lokaci guda ya mamaye shi saboda ganin da ya mata na rashin zato. Sai ya mai da kallonsa kan Rumana yana jifanta da wani kallo. Kin dubansa ta yi face ɗauke kai da ta yi cikin basarwa, sannan ta ce, "Sai ku tashi mu ci abincin tunda kowa ya hallara." Ta faɗi tana miƙewa ta saitin Raihana, ta bi tana sane ta take mata ƙafa tare da cewa can ƙasa cikin raɗa, Allah ya sauwaƙe miki tunda ko gaisuwa biki iya ba. Da sauri ta ɗaga kai ta cilla mata harara. Eh ɗin ban iya ba, ta gaya mata tare da murguɗa baki. Caraf kan idon Rayyan ya bar ɗan ƙaramin bakin nata da kallo. Ya manta kwana nawa rabon da ya ganta ɗin, sai ya ga kamar an sake sauya ta. Sanyinta ya sake daɗuwa, yanayinta da komai nata ya sauya. Kanta na kallon can wani sashen tana tafiya zuwa dining ɗin tace da shi cikin haɗe rai. Barka da yamma. Banza yayi da ita kamar bai ji ta ba, sai da ya zo saitin bayanta sannan ya furta shi ma can ƙasa. Na fi ƙarfin irin wannan gaisuwar, ki riƙe kayanki. Sai ta taɓe baki cikin ranta ta ce, ka hutar da ni. Ta bar maganar tasa ta ruwa ba tare da Rumanan ta ankara da abin da ya faru ba. Tamkar kurame haka suka zama kan tebul ɗin. Rumana da Islaha kawai ke kara ɗinsu. Kallon su kawai take don ta gama shirya tsiyar da za ta musu. Haka suka kammala cin abincin. Ita ta soma miƙewa jin garin ya fara ƙugin hadari wanda dama kwanansa biyu yana haɗuwa a sama ba a samu ruwan ba. Ta ɗauki Islaha tana faɗin, oya mu je na sauya miki kaya, duk kin ɓata kayanki. Shi yasa ba na son saka miki fararen kaya wallahi. Ni momi ban gama kallon katun ɗin ba, kuma mamma ma ta ce za ta taya ni kallo. Mu je in canja miki sai mu dawo. Ni ma hira nake so mu yi da daɗi. Dukkansu babu wanda ya fahimci manufarta sai da ta fice gurin ya zama sai su biyu, sai ita ma ta ture kujerar ta baya ta miƙe ta sauka daga wajen cin abincin ta yi ƙofar ficewa daga falon. Wasa gaske sau uku tana murɗa handle ɗin ƙofar ta ƙi buɗuwa. Iya ƙarfinta ta sake murzawa amma ina, sai da ta kalla sosai ta lura da key aka rufe ƙofar. Tuni jikinta ya bata abin da Rumana ta aikata, sai ta saki ƙofar ta koma kan kujerar da ke daura da bakin ƙofar ta zauna jikinta a mace. Bata san meye mafita ba. Me za ta aikata? Me yasa Rumana ta mata haka? Ta san girman abin da ta aikata mata kuwa? San ba za ta iya ɗaukan abin kunya ba, dole ta samu hanyar ficewa. Babban tashin hankalinta ma wayar ta a ɓangaren da ta bar ta balle ta kira Rumana. Yana daga gun dining ɗin ya fuskanci me ke faruwa, bai tanka mata ba har ya kammala, ya miƙe ya shige bedroom a nutse. Idanunta suka sauka kan wayar shi, ta miƙa hannu ta ɗauka. Cikin sauri ta duba namba ɗin Rumanan da sunan da ya mata saving My Angel, ta danna kira. Jiki babu ƙwari ta sauke wayar a kunnenta saboda amsar da kamfanin waya suka bata na cewa wayar a kashe take, sai ta maida wayar mahallinta. Daidai lokacin da ya sake fitowa daga bedroom ɗin sanye da kayan bacci na maza launin ruwan madara mai haske da ɗigo-ɗigon orange a jiki, hannunsa ɗauke da kwalin fresh milk da kofin glass. Kallon ta yayi sannan ya maida idonsa kan wayar tasa. Bai ce mata komai ba, ya sanya hannu ya ɗauki wayar tasa sannan ya wuce can gefe kan wani ɗan ƙaramin tebul da aka tanada mai kyau da tsari wanda aka shirya masa littattafai da takardu, sai system guda biyu da ke jone jikin socket da alama gun ya tanaje shi ne don yin wasu aikace-aikacensa na ofis. Ta gefen ido take satar kallonsa hankalinta a jagule. Ya haye kan kujerar da take mahaɗin tebul ɗin, ya kunna system ɗin tare da zuba mata ido yana jira ta gama daidaituwa. Madararsa ya tsiyaya a cikin kwaf ya fara kurɓa hankalinsa kwance. Wani haushi ya turnuƙe ta. Wato shi ko a jikinsa ma baya tunanin kallon da sisinta za ta musu gobe da safe, ba za ya yi wani yunƙuri ba ma na buɗe mata ƙofar bare ta fita. Hasali ma ya nuna kamar bai san me ke faruwa ba. Ta rantse idon ta, zuciyarta na bugawa kaɗan kaɗan. Ƙamshin turarensa ya dinga hijira daga inda yake zaune zuwa inda take zaunen ya buwaye hancinta. Sannan a hankali yayyafi mai ɗan ƙarfi ya soma sauka haɗe da iska mai sanyi, wanda sanyin ya cakuɗu da sanyin AC ɗin da ke falon ya dinga ratsa ta. Tilasta kwashe kafafunta daga saman tiles ɗin ta maida kan kujerar saboda yadda sanyin ke ratsa mata ƙasusuwa tare da curewa guri guda. Bayan ta cire ɗan kwalin kanta ta lulluɓe jikinta, tana ci gaba da satar kallon shi ta gefen ido, tana addu'ar Allah ya sa ya tashi ya gwada buɗe ƙofar. Ci gaba dai ta da satar kallon nashi, sai dai ko kusa bata ga alamun zai tashin ba. Aikin sa ma ya shiga yi cikin kwamfuta ɗin. Sai zuciyarta ta karye, hawaye ya balle mata ganin da gaske kwanan ɗakin za ta yi. Ta dinga share hawayenta da gefen ɗan kwali tana tunanin da wani ido za ta kalli Rumanan gobe, duk da ita ta janyo komai, ita ce sila. Kusan hankalinsa gida biyu ya kasu sau kusan biyar, shi ma yana satar kallonta ba tare da ta lura ba. Wani sashi can na gefen zuciyarsa yake jin wani nauyi na sauka, wani nishaɗi na ratsa shi. Yau gashi shi da Raihana a matsayin miji da mata. Abu ɗaya zuwa biyu ke masa birki ya ji mizanin farin cikinsa ya ragu a ransa. Na farko, yadda Raihanan ta juya ma soyayyarsa baya. Na biyu kuma, yakan ji kamar ya dawo da hannun agogo baya ya shafe ƙaddarar auren Raihana da Ammar. Hannunsa ya harɗe kan ƙirjinsa ya zuba mata ido daga inda yake ɗin yana kallonta. Bayan wani awanni kusan 3 da ya shafe kan kwamfuta ɗin yana aikin tsara bikin buɗe katafaren kamfaninsa irinsa na farko a arewa. Ta daina mutsu-mutsun da take, ta gaji ne ko kuma bacci ne ya kwashe ta bai sani ba.
Zuwa lokacin ruwan sama da ke sauka ya ƙara ƙarfi, sanyin garin da ni'imarsa sun daɗu. Ya maida idonsa kan kwamfuta ɗin ya kashe ta bayan ya adana komai ya miƙe. A hankali ya dinga takawa har inda take kwancen, yana ci gaba da kallon doguwar fuskarta wadda hancin baccin da take ya ƙara mata kyau. Baya ga ɗan kwalinta da ya zame yiryirin kitsonta ya fito tar, sai ya tsugunna a gabanta dab da ita har yana sheƙar numfashinta da ke fita a hankali. Wani son take ƙara fusgarsa, zuciyarsa na sake narkewa, bai san yayi kewar tafiye da kima ba sai yanzu da yake zaune dab da ita. Ya sanya hannunsa a hankali yana shafan gefen fuskarta. Motsin da ta ɗanyi ne ya sanya shi saurin janye hannunsa. Ta ɗan gyara kanta kaɗan, sannan ta ci gaba da barcinta ba tare da ta san me ke faruwa ba. A hankali ya miƙe ganin ta ci gaba da baccin, sai ya zuba hannunsa cikin aljihun wandon kayan barcinsa yana duban ta tare da tunanin ya zai yi mata. Ba za a iya barinta ta kwana a nan ba ko don sanyin da garin ya yi. Sai ya wuce gun makunnin esin ya kashe duka har zuwa ta can cikin ɗakin. Cikin toilet ya shiga ya brush ya ɗaura alwala kamar yadda ya saba ya yi shafa'i da wuturinsa, wadda dama mafi yawancin lokuta sai za ya kwanta yake yin ta. Sannan ya dawo ya kashe dukkan wasu ƙwayaye da ke falon ya sake dawowa inda take. Hannun sai sanya ya ɗauke ta cak bayan ya tsaya yana duban ta. Juyi kawai ta ɗanye ta ci gaba da barcinta ganin bata sake motsi ba. Saman gadon ya shimfiɗe ta yana ƙoƙarin tashi, ɗan zif ɗin gaban rigar ta ya maƙale jikin maɗaurin rigarsa. Ya sake sunkuyawa sosai don cirewa. Cikin rashin tsammani ta farka a firgice, wanda hakan ya sanya ya faɗa kanta baki ɗaya. Kiciniyar ture shi ta fara yi, ƙirjinta na bugawa. Cikin muryar fushi ba tare da ta daina yunƙurin ture shi ɗin ba ta soma faɗin, "Malam, me haka? Ɗaga ni." Idanu ya zuba mata ganin yadda take yi sai ka ce wani kwartanta. Ran shi ya ɗan ɓaci, sai ya ci gaba da kallon nata ba tare da ya tashi ɗin ba, yayin da ta ci gaba da ƙoƙarin ture shi amma ta kasa, ya aza mata nauyinsa baki ɗaya. "Haka kika yi ma mijinki na baya ma ko ni kaɗai kika raina?" Ya tambaye ta idanunsa cikin nata cike fal da kishi. Sai ta dube shi ita ma, burinta kawai ta masa abin da za ya ji haushi. "Ina ruwanka da wannan? Ko ba haka ne masa ba, ai shi ana son sa ne ba cushe ba ne." Wani ɗan banzan kishi ya sake kama shi, zuciyar 'yan maza ta motsa, take idanunsa suka sauya launi. A lokacin ji yake da ya halatta ya kau da wani amar zai fara nemowa ya kawar. Yana jin ya masa illa sosai har cikin zuciyarsa, mutum ne shi mai azabar kishi ƙwarai da gaske. Suka haɗa ido, da sauri ta janye nata idon gabanta na faɗuwa, nadamar furucinta na son kama ta, sai dai ba ta so ta yi a lokacin har ya fahimta. A zafafai sake ɗora mata nauyinsa baki ɗaya ya kama fuskar ta tafin hannayensa biyu, sai tashi har suna musayar numfashi. "Mu ma da ba a so za mu karɓa da ƙarfi. Idan ya so sai ki zauna ki yi lissafi ki bambance tsakanin aya da tsakuwa." Ya ƙarashe maganar yana sanya hannunsa gaban rigar ta ya kama zif ɗinta. Kafin ta yi wani yunƙuri ya ja shi ya zuge shi har ƙasa, wanda har sai da ƙarfen zif ɗin ya fice baki ɗaya. Kicikicin ƙwatar kanta ta shiga yi, yayin da shi kuma ya nuna mata da bambanci. Duk da haka bata karaya ba, bakinta bai mutu ba har sai da ya kame bakin nata baki ɗaya hana ta damar furta komai. Bata tashi nadama ba sai lokacin da na sanin furucinta bata kama ta ba sai a lokacin. Tabbas Rayyan a ƙule yake kuma daidai yake da ya nuna mata kuranta. Hawaye ne suka soma zirya a fuskarta. Zuwa lokacin ba ta da wani sauran ƙarfin komai, sai da ya gama gajiyar mata da duk wata gaba da ke jikinta sannan ya sake mata baki. Cike da tsoro da dana sani ta fara roƙarsa kafin ya mata mai gaba ɗaya. Wani irin tsoronsa da bata taɓa ji ba ya dinga shigarta, ganin yadda ya sauya mata baki ɗaya kamar ba Rayyan ɗin da ta sani ba. Yaya Rayyan ɗinsu cikin ƙananun mintuna ya sauya mata. Sai dai ina ta makaro. Cikin zafi da salladabtarwa ya soma, daga baya ya juye ya zame masa wani irin tsumammen shauƙi. Shauƙi ne da ɗaɗɗe da ya jima danƙare cikin zuciyarsa, wanda yau ta takalo shi. Sam bai ma fahimtar yaren da take magana da shi, burin da ya sa a gaba kawai yake so ya cimma. Ko ɗaya bai taɓa kawo ta cikin wani sahu ba baya ga na wadda ta taɓa yin aure. Hakan ya sanya kai tsaye ya fara aiwatar da nufinsa a matsayinta na wadda yake zaton ta san komai. Kuka take masa irin wanda bata taɓa yin sa ba rana ta farko da ta fara raina kanta da wayanta ma baki ɗaya. Babu kalar sunan da bata kira shi da shi ba ko za ta samu sassauci, amma babu alamun hakan. Gaba ɗaya bai san me yake yi ba. A hankali ya dinga rage kaifin duk abin da ya tanadar mata, yana mai da natsuwa jikinsa bayan da ya fahimci wani matsayi Raihanan take kai. Duk da haka ta ji jiki iyaka.
Kuka take har da majina. Mamaki ne far zuciyarsa. Ta yaya hakan ta faru? Ya aka yi haka ta kasance? Da gaske ne? Da gaske ne shine mutum na farko da ya karɓi mutuncin Raihana? Da gaske shine mutum na farko cikin rayuwarta? To me hakan ke nufi? Kawai sai yayi zaman dirshan saman gadon bayan ya jingina bayansa a fuskar gadon. Ya janyo ta jikinsa ya matse tsam, ba ta da wani sauran ƙwari a jikinta, hakan ya sanya ba ta yi wani yunƙuri ba. Kanshi ya ɗaga sama yana kiran sunayen Allah tare da yi masa kirari. Tabbas Allah kana sona. Ubangiji, na gode maka da kyautar da ka yi min. Na gode maka da tsare min matata da ka yi. Haka ya dinga faɗa kamar wani zautacce. Bai san ƙwalla yake fitarwa ba sai da hawayen ya gangara zuwa kunnensa. Ya tabbata Allah ne ya dubi irin kishin da yake da shi ya bashi waraka. Gaba ɗaya ya rasa ta inda zai fara lallashinta. Da baki zai lallashe ta ko da me? Kallonta yake yana shafa kanta duk da ta kifa fuskarta ta ƙi dubansa. Azabar da take ji ne kawai ya ishe ta. Ga wani haushin Rayyan ɗin da tsoronsa da ya rufe ta, ji take kamar da tashi ta fella da gudu, gani take kamar zai sake mata wani abun ne, da za ta iya gaya masa da ya bar ta kada ya sake raɓar jikinta. Ajiyar zuciya ta dinga saukewa, ya sake dubanta, wata ƙaunarta na sake ratsa shi, tausayinta na irin shigar zafin da ya so yi mata ya kama shi. Babu shakka Allah ya masa baiwa da managartan mata har biyu wanda babu abin da za ya ce masa sai godiya. Babbar baiwa ce da ba kowa ke samun irin hakan ba. Ya kasa jurewa har sai da ya rankwafa cikin sanyi ya sumbaci goshinta. Duk da barci ya soma fusgarta, amma ta jiyo shi, ta ci gaba da sakin ajiyar zuciya har barci ya yi awon gaba da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba don jin ya za ta ci gaba da kasancewa.